'Yan uwa, a taƙaice abinda yake cikin huɗuba ta yau, ci gaba da bayanin gudunmuwar sahabbai akan wannan addini. A yau zan yi magana akan sahabbai a wajen yaƙin Badar, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan rana Yawmul Furqan. ‘Yan uwa, ku tuna a wancan zamani manzan Allah sallallahu alaihi da sahabbai sun bar Makka a cikin tsoro, cikin ɓuya, wasu sun bar garuruwansu, sun bar mutanensu don gudu da addininsu, sun koma Madina don su ci gaba da bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da haka Quraysh wannan abin bai musu ba. Ganin a wancan zamani da yawa daga cikin sahabbai an ƙwace dukiyarsu bayan kisa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya so da cewa ramuwar gayya, ya so ya tare dukiya ta Qurayshawa mai hutawa daga ɓangaren Sham, domin Quraysh suna dogara da rayuwarsu da ƙasar Sham, dole sai sun mata karkarar Madina. Ganin haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan dama. Sun ji labari Abu Sufyan ya yi jagorancin dukiya ta Quraysh daga Sham zuwa Makka. Manzana sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabai, mu je mu tare Abu Sufyan mu ƙwace dukiyar Qurayshawa. Akan haka suka huto daga Madina da mutane 310, in ma wasu a ce 19, 15, abin da ruwa da ingantatta kan haka. Wa'annan jama'a an huto da niyyar tare Abu Sufyan. Ashe daga can Abu Sufyan sa shi ma samu labari, ya aika ma Quraysh, maza maza ku zo ku kare dukiyarku. Labari yana kai ma Qurayshawa, aka yi gayya ta mutuwa, a je a gama a huta da musulmi zama guda. An yi ƙware shela yanda Qurayshawa sun tattali mai ƙarfin gaske. Ku tuna wancan zamanin musulmi in kaɗan ne duka shekara 2 ne da hijira, amma sun yi wata gayya ta abin hawa da makamai sama da mutum 1000. Manzana sallallahu alaihi wasallam ya hoto da mutum 310. Sun wuto duk da sun sami labari na Abu Sufyan ya tsira ya sake hanya. ‘Yan uwa, akan haka suka ce he sun je sun yi kaza da kaza da musulmi, suna alfaharin abin da za su wa musulmi. Shine Allah subhanahu wataala cikin Anfal yake siffanta mana abin kamar a gabanka. Iya ba mu labarin cewa wa idh antum bil udwati dunya wa bil udwati quswa wa rakabu asfala minkum. A lokacin nan tsarin yadda yake, tawaga biyu ce Allah ke gaya ta musulmi. Su musulmi ɓangaren kwari, ɓangaren gehin kwari, ɓangaren Madina, su kuma Qurayshawa ɓangaren gusun, ɓangaren Makka. Shi mace arrakab kenan, tawaga ta Abu Sufyan ta ƙara nisa, domin wanda san Badar misali daga Madina yau ta kusan kilo 145. To Badar yamma ce maso gusum ce maso yamma, ta yi kusa da Bahar Mali, za mu ce Maruj, ruwan Maliya. Dan kenan a wancan ɓangaren kenan Abu Sufyan ya ƙara kusantar teku, kenan ya ƙara ma Badar nisa. Shi Allah ya gaya maka cewa ga abin yadda yake, tawaga biyu ce, wata taku ta musulmi kusan Madina, ta kawurai ɓangaren ma'ana Makka. Ya ce wancan tawaga tana can ƙasa da ku, ma'ana ɓangaren Bahar Mali. Allah ya ce wannan abin da ya wakana, Allah ya ce walau tawa'atum lakhtalaftum fil mi'ad. Allah ya ce wannan inda randebu kuka yi na yaƙi ku musulmi da ba ku je ba, da musulmi ba su da ƙarfin tunkara Quraysha a wannan hali. Amma Allah ya ce Allah wani abu ne ya shirya, wanda wani abin da ya shirya Allah ya shirya haka dan mai hallaka ya hallaka akan hujja, mai shirya ya shirya akan hujja, mai hallaka ya hallaka akan hujja. Kaga gaskiya kara abin da Allah ya ci goyon baya, Allah ya gwada musu ba yawa ba ne ba makamai ba ne ba. Allah ya ce ya shirya wannan abun dan wannan manuwa, mai hallaka mai shirya ya shirya a bayyane akan hujja, mai hallaka ya hallaka shi ma akan hujja. Akan haka ne Allah ya haɗa wannan magama ta mushrikai da musulmi a Badar.
Duk da yawan Qurayshawa a wannan zamanin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya dibi ƙarancin musulmi, ya dibi yawan Quraysh, shine ganin abun ya kai gaya. A nan ba abin da zai illa ya koma neman taimako daga Allah subhanahu wataala. Manzana ya daga ya kalli alƙibla, iya addu'a, ya Allah, idan ka haɗe ce, ya Allah, ka zartan mun da alƙawarin da ka mun, anjiz li ma wa'adtani ya Rabb. Allah, ka zartan mun da alƙawarin da ka mun. Allah, wa'ati ma wa'adtani. Allah, ka ban alƙawarin da ka mun. Allah, ya Allah, in ka hallakar da waɗannan jama'a ta musulmi a wannan zamanin, ba a bautar ka a saman ƙasa. Kira wancan zamanin su ne kurin masu imani. Ya Allah, kenan dai iya wannan addu'a, iya addu'a, har iya ɗaga hannu, iya kallon kibla, iya yi, har mayahin shi ya faɗi. Abubakar ya zo daga baya, ya ɗauki mayahin, ya ɗora mai mayahin a kafaɗar shi, ya rungume shi daga baya. Abubakar ya kama manzon Allah, ya rungume shi daga baya, ya ce, ya Rasulullah, magiyar da kake Ubangiji, abin da kake ma Allah na magiya ya isa, ya isa, magiyar taka ta isa ya Rasulullah, Allah zai cika maka alƙawarin shi, kai haƙuri, zai biya maka buƙata Allah. Annabi kenan, Abubakar ya ba annabi haƙuri da cewa ya komo. Ana wannan hali sai ga faɗar Allah subhanahu wa ta'ala ta sako. Allah ke cewa, istastaghithuna rabbakum, lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku, neman agaji annabi ke yi. Allah ya ce, fastajaba lakum. Allah ce ya amsa muku wannan abin da kuke roƙo na magana agaji da kuke nema. Fastajaba lakum, Allah ya amsa muku wannan abin da kuke roƙo. Allah ya ce, anni mumiddukum bi alfin min mala'ikati murdifin. Yanzu Allah ce na muku ƙari gudunmuwa ta farko. Allah ce na muku gudunmuwar mala'ika 1000. Kuma ce murdifin, ya ce ɗaya bayan ɗaya za su zauwa a jere, sahu sahu za su zauwa, za su zo sahu sahu ɗaya bayan ɗaya, murdifin. Allah ya ce wannan, wa ma ja'alahu Allah illa bushra. Allah bai sanya ba zawar mala'iku Badar, ya ce sai dan bushara, a ba ku bushara, wala tatma'inna bihi qulubukum, dan ku samu nutsuwa kuna kan gaskiya. Yanwa tabbas mala'iku sun zo Badar, kuma wasu daga cikin masu imani sun ga mala'ikun da idonsu. Abin yanwa zaka tunkari mutum, ka daga kibiya, ka daga takobi, ka yanka je ya faɗi. Har misali Abbas ya kama wani cikin mushrikai, sai bayan ƙare yaƙi ka ce, ni ba kai kama ni ba. Ya ce, an kama ka, suna gardama. Manzo Allah ya ce, Abbas, ba kai ba ne ba, mala'ika ne kama maka shi, kun riƙe ya ce kai. Kenan ɗan uwa, mala'iku tabbas sun je Badar. Misali wata ruwa cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ke cewa mala'ika Jibril ya zo ce, ya Rasulullah, ya Muhammad, me kuke ɗaukan matsayin wanda ya je Badar a cikin ku? Ya ce, a ai duk wanda ya je Badar shine mahiyici a cikin musulmi masu imani. Ya ce mu ma a cikin mala'iku, ko a mala'iku, ya ce mu ma wanda ya je Badar iya cikin mala'ika mai kima, hatta mala'iku na je Badar, balle kuma magana mutane. Ya ce kenan mu ma a wajen mu abun haka yake, wanda ya je Badar shine he mala'ika a cikin mala'iku. ‘Yan mala'iku sun je kuma sun kawo gudunmuwa a wannan wuri. ‘Yan uwa, abu da yawa mutum in muna karantar abubuwan, illa kurin lokacin gajere ne, mutum ya karanci tarihi, ya karanci sira ta Annabi sallama, kuma karanci Qur'anin kanshi. Dan wannan cikin Anfal muke magana. Ka karanci Anfal, ka ga yanda abin da ya wakana a Badar na taimakon Allah subhanahu wataala. Allah ce yayi haka dan ya ba ku bushara, ku samu nutsuwa, ku samu nutsuwa a cikin zukatanku. Dalilin haka Allah ya ce, amma ku sani wa man nasaru illa min indillah. Duk halin da ake cikin wani bala'i, taimakon Allah, imani da Allah ce, ku sani wannan taimako da Allah ya ba ku daga wajen Allah yake. Dan a lokacin ku da mala'iku ne, a mala'ika ma bawa ne na Allah. Wannan Allah ne kurin ya so ya gwada goyon bayan shi gare ku, ya turo da mala'iku suka yaƙi tare da ku don ku samu nutsuwa kuna kan gaskiya, ku samu bushara ta farko kan cewa ku kuci kan gaskiya. Ba dan ba cewa ai abun a hannun mala'ika yake, a mai imani kullum iya dogara da Allah, ba mada ba, ba material ba, iya dogara da Allah. Cikin na da tabbatar musu da cewa abun Allah ne wa taimakon da kuka samu daga wajen Allah ke. Inna Allah azizun hakim, shi kuma Allah mabuwayi ne mai hikima cikin tsarin shi. Yan uwa, a cikin wannan hali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo kayan a fara yaƙi, sai ya ce wa sahabbai, nan za a kashe wane, nan za a kashe wane, nan za a kashe wane, wuri wuri da gwada musu. Kuma ce wallahi bayan ƙare suka ga mutanen kowanne a wurin shi.
Yanda annabi ya ba labari wurin kashewa ne, a nan kin a kashe shi kayan wani yaƙi. Yan haka manzo Allah yayi. Bayan da yan uwa abu ne a taƙaice, bayan an buga, an buga da taimakon Allah subhanahu wataala, sai aka samu kashe su zumi 300 da yanka, babu kayan yaƙi, dan annabi hutu ba yaƙi, ya huto tare ya tawaga ne. Amma duk Allah ya gwada musu suna kan gaskiya, su mushrikai su gano da cewa ga inda ga wanda Allah ke tare da su. Aka kashe 70, aka kama 70. Kuma hikimar Allah, manya-manyan a nan aka kashe. Abu Jahal, annabi ya ce mishi fir'auna hadhihi umma, fir'aunan wannan al'umma, a nan aka kashe shi. Yan wani abu mamaki, a cikin halin wannan yaƙin akwai samari na Ansar, ba Qurayshawa ba, a Ansar ne, suna jin labarin irin shegantaka ko cutarwa da Abu Jahal yawa annabi sallallahu alaihi wasallam, suna jin haushin haka. Sai ga Badar ta zo. Abdurrahman bin Auf yake cewa ruwa ta inganta, ya ce ina cikin maidan, cikin hagen hwama na Badar, sai wani ya zo sar mu kamar ya tashi, ya bige na kawo da tsoho lattijo, ina Abu Jahal yake? Nace gashi can. Ce kamar iya tashi a dubu kare shi. Yace an jima he ga ɗaya ya zo, lattijo, ina Abu Jahal yake? Yace shi ban ce mai gashi can. Cewa wani mutanen suna zuwa kamar suna tashi, cewa nan da nan ga Abu Jahal kun ya hawa da ku sun yi tashi, sun yi gashi a ƙasa a yadda. Shi Abdullahi bin Mas'ud zai wani ya ida, amma su wannan su suka kashe Abu Jahal da hannunsu. Wannan haka, wannan mai kishin musulunci, abin iya ci musu rai, abin ɗauka manzon annabi sallallahu alaihi wasallam, suna fata Allah kawo rana, kuma sun samu ranar, sun rama abin da ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan wa haka annabi kenan aka tara shayi, aka tara gawawwakin su, aka kama na kamawa gawa wajen 70 da wani abu, aka samu rijiyoyi, aka tura gawar cikin rijiyoyi. Bayan wa'annan a nasar, bayan kwana 3 an binne musulmi shahidai, duka alama na suka shahada, duka alama mutum 14 ne, mutum 14 suka shahada, suka shahada, mutum 14 suka shahada, 14 ne kada suka shahada a wurin a Badar. Suna muke da wani sun samu shahada mutum 14. To bayan an binne shahidan Badar 14, bayan annabi dama annabi al'adan da yake in je kai hari gari sai ya kwana 3 a wurin, ko ta kwana ma. He da ya kwana 3 a Badar, bayan an yi wani abu an kare, wasu fara wari masu lalacewa. Yanzu sai ya tashi kamar za shi wata biyan buƙata, sabai suka bi shi. Ya je daidai rijiya waɗanda manya-manyan suke ciki, zai kira, ya Abazar bin Hisham, ya Utuba bin Rabi'a, ya Shaibata bin Rabi'a, ya Wali bin Utuba, ya kama wane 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 wane, iya kama sunayen waɗannan manya-manyan Ƙuraishawa a cikin rijiya, iya kiransu. Ya ce yanzu ba zai muku daɗi ba da kun yi ɗa'a ga Allah ga manzon shi? Ya ce to mu dai mun samu alƙawalin da Allah ya mana, ya zama alƙawali na gaskiya, ya tabbata. Shin ku kun samu alƙawalinku? Ana Umar bin Khattab ya ce ya Rasulullah, ta yaya kake magana da gawa abin da ba shi da rai? Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce kai baka je da matacce kira. Ya ce annabi ya ce mai Umar, ya ce na rantse da wanda raina ke hannun shi, wa'annan mutane ba ku hisa bai jin abin da nake gaya musu. Allah ya raya mai su, ka ta cikin wata Sahih Bukhari, Allah ya raya mai su don su ji bakar magana, su ji ba da annabi ya musu gori don tashi hankali, ya musu wannan bayanin. Allah ne ya raya mai su a wancan zamani don ya ji yadda su da wannan magana. Ɗan wa almuhimmu, Badar yaƙi ne wanda cewa shi ake fasil, wanda ya tsakanin gaskiya da ƙarya. Daga nan aka san suwaye musulmi a duniya. Yawa don haka muna so mu kawo ababen don ka san wasu sahabbai gudunmuwa suka kawo. Kuma na sahabban wai ba su kaɗai ba ne musulmi ba, kai ma musulmi ne. Kai wata gudunmuwa kama addinin Allah, Allah yana jira. Assalamu alaikum.